Sunana Usaini Suleiman Saraki, ni ɗan Najeriya ne, yana zama a jihar Bauchi, kuma ni lauya ne, yana da organization da ake kira Good Governance Initiative Coalition, wanda take ƙoƙarin yaƙin neman 'yancin mata da ƙananun yara da kuma marasa ƙarfi kamar nakasassu.
Menene fa'idar zuwan kana Amurka ga al'ummar gida Najeriya?
Yes, gaskiya yana da fa'ida sosai sosai zuwa na nan, sabila da zai ƙara mun ilimi akan hanyoyin da zan bi, don mutanen America gaskiya ƙungiyoyi masu zaman kansu suna da ilimi sosai sosai wajen ilmantar da mutane hanyar da za su bi su a kind of kaman ƙara ƙaimi wajen ƙwatan 'yancin marasa ƙarfi da kuma ƙananun yara, sabila da abu ne da suke yi shekara da shekaru, mu kuma ba mu daɗe da farawa ba. So don haka wannan zuwa nawa nan America ya ƙara mun ilimi, ya ƙara mun kuma abokantaka da jama'a da ƙungiyoyi wanda za su taimaka mun domin irin ayyukan da nake a jihana da kuma ƙasana baki ɗaya.
Wasu irin ayyuka kake yi a gida Najeriya?
Yes, ayyukan da nake shine kaman abubuwan da ya shafi fyaɗe na ƙananun yara, wanda suka yi fyaɗe na ƙananun yara ina ƙoƙari in ga cewa na tabbatar da cewa an gurfanar da su a gaban kotu, an caje su, an kuma hukunta su. Da kuma irin mutane kamar mata wanda aka mutu a bar su, gadon su ‘yan uwa mutane su danne su hau kai, ina ƙoƙari in ga cewa ban yadda ba, na tsaya musu, na tabbatar da na shigar da ƙara a kotu domin a ƙwata musu 'yancinsu.